Gwamnatin Najeriya ta umarci NNPC da ya rage farashin man fetur a ƙasar. Shugaban Mexico ya gargaɗi Amurka kan kallon hadarin kaji da take yi musu. Buhari ya ce babu wanda ya isa ya zarge shi da azurta kansa ta haramtacciyar hanya. Djibouti ta ƙulla yarjejeniyar gina cibiyar harba roka.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure. Ƙaramin ministan albarkatun man fetur a Najeriya ya ce NNPC tana tafka asara wajen sayar da mai saboda umarnin gwamnatin tarayya kan batun tallafi. Timipre Sylva ya shaida hakan ne a daidai lokacin da dillalan man fetur ke cewa suna fuskantar ƙarancin mai, lamarin da ka iya sake ta'azzara wahalar man har zuwa watan Yuni saboda shirin gwamnati na janye tallafi ga baki ɗaya a wannan watan. Jaridar Punch a Najeriya ta ruwaito ministan na waɗannan maganganu ne a Abuja lokacin bayyana abubuwan da suka aiwatar tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023 ƙarƙashin mulkin na shugaba Muhammadu Buhari. A makon da ya gabata, ministar kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmed Shamsuna ta ce gwamnatin ta ware naira tiriliyan 3.6 na tallafin fetur zuwa Yunin shekarar 2023. Sai dai jaridar Punch ta ruwaito Sylva a lokacin zantawa da 'yan jarida a Abuja yana cewa tallafin babban nauyi ne, sai dai kuma wajibi ne ga NNPC da aka ɗaurawa alhakin tafiyar da harkokin fetur a ƙasar ta ci gaba da ɗaukar asara. Gwamnatin Najeriya a ranar Litinin ta bayyana cewa ta zuba hannayen jari a matatun mai huɗu da ke shirin soma ayyukansu a sassa daban-daban a faɗin ƙasar. Shugaban Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ya gaya wa takwaransa na Amurka Joe Biden ƙarara cewa lokaci ya yi da Amurka za ta rage irin kallon rainin da take yi wa Latin Amurka. Shugaban na magana ne a yayin wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu a birnin Mexico, inda suka tattauna kan batun yawan kwararar 'yanci rani da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma ƙawancen tattalin arziki. Mr. Biden ya kare alaƙar Amurka da makwabtan nata, yana mai cewa ƙasarsa ta kashe maƙudan kuɗaɗe domin taimakawa yankin. Prime Minister Canada Justin Trudeau ya shiga tattaunawar ta shugabannin biyu. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya ce babu wanda zai yi masa barazana kan azurta kansa ta haramtacciyar hanya a lokacin da yake mulki, yana mai cewa babu inci guda na kaddara da ya mallaka a ƙasashen ƙetare. Shugaba Buhari ya shaida hakan ne a wani taron liyafa da aka shirya masa a birnin Damaturu na jihar Yobe, inda yake ziyara. Sannan shugaban ya ce yana alfahari ganin cewa ya yaƙi Boko Haram kuma ya ga ƙarshen su, abinda yake cewa ya dawo da ayyuka da harkokin yankunan arewa maso gabashin Najeriya. Buhari ya ce sauke nauyin da alkawuran da ya ɗaukar wa 'yan Najeriya a lokacin rantsuwar kama aiki shekarar 2015 na kawar da Boko Haram da daidaito a ƙasar. Shugaban ya kuma shaida yadda haɗin kai da ya samu daga ƙasashe makwabtan Najeriya suka taimaka wajen yaƙi da ta'addanci. Tun jiya Litinin Buhari ya ziyarci Yobe, inda ake sa ran ya ƙaddamar da wasu manyan ayyukan da gwamnatin jihar ta gudanar.
Ƙasar Djibouti ta ƙulla ƙwarƙwarar yarjejeniya da wani kamfanin ƙasar Sin don gina cibiyar harba roka wadda za ta laƙume dala biliyan 1. Aikin, wanda ake sa ran kammala shi cikin shekaru 5, kuma zai ƙunshi gina sabuwar tashar ruwa da kuma hanyoyin mota a lardin Obok na arewacin ƙasar. Djibouti za ta karɓe iko da cibiyar ne bayan shafe shekaru 30 da fara aikinta, wanda kamfanin ayyukan fasahar sararin samaniyar Hong Kong zai gudanar. Ƙasar Sin tana da sansanin soji a Djibouti, sannan akwai sansanonin soji na ƙasashen Amurka, Faransa da Japan da kuma wasu ƙasashen a can. A daidai an dai rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a ƙasar mai makwabtaka da Habasha gabanin isar sabon ministan harkokin wajen China a zangon farko a rangadin kwanaki 5 da zai kai a ƙasashen Afirka guda biyar. To, duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran tsaf, Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya. To.